To mata, na dawo gare ku. Macen da ba ta da ni'ima take bushewa, ta samu wannan fa'ida da za mu faɗa. Wannan fa'idan mata sun san shi, amma ba san kawai yadda za su yi amfani da shi ba ne. In dai kina fama da rashin ni'ima, a sassaƙo miki ɓawon mangwaro, ma'ana ɓawon sassaƙen mangwaro, sai ki wanke shi sosai. Idan kin wanke shi, ana so a ɗan zazzafa shi, a ɗan daddaka shi kar ya yi laushi, sai a zuba shi, sai a dafa shi. Idan aka dafa shi, idan za a dafa shi, sai a haɗa ganyen minan nas. Akwai wani ganye da mata ake kiran shi minan nas, sai a zuba shi, a sa shi a dafa shi sosai da wannan ganyen mangwaron. Idan ya dahu, za a tace shi. Sannan idan aka tace shi, sai a samu, idan mazar ƙwaila za a yi amfani da ita, sai a zuba mai mazar ƙwaila a sake dafa su. Idan kuma zuma ne, wannan ruwan kawai sai a haɗa shi da zuma a juya shi. Ki samu kofi ɗaya, irin ɗan ƙaramin kofin nan, 30, 60 mil, ki sha 60 mil da safe, 60 mil da yamma, za ki ga abin al'ajabi. Dukkanin wacce take fama da dryness, bushewa, rashin ni'ima, mijinta bai jin daɗin mu'amala da shi, ita ta jarraba wannan fa'ida mun ba da dan ku ne mata. Ku yi ƙoƙari a ci gaba da following ɗinmu na YouTube channel ɗinmu na Mai Godiya TV da kuma TikTok na Dr. Mai Godiya. Insha Allah za ku ci gaba da amfanuwa. Jama'a, assalamu alaikum.